A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shehu Muhammad Anwar, inkiya ta Riga, shugaban Kwankwasiya na kasuwar Kantin Kwari. To, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma. Magana ta gaskiya, kasuwar Kantin Kwari idan ka ce gaba ɗaya 'yan Kwankwasiya ne, ba kai ƙarya ba. Domin illa nadiran a kaso 10, kaso 8.5 majority za ka ga mutanen kasuwar Kantin Kwari 'yan Kwankwasiya ne zuriya, kuma suna ba wa wannan tsari gudumawa fiye da inda kake tunani. Musamman jagororinmu manya da muke zama da su, muke suna kiranmu akai-akai mu tattauna da su, su tambaye mu meye matsalolinmu, mukan gaya musu matsalolinmu. Illa nadiran 'yan kalilan ne matsalolin da suke ɗan faruwa, kamar abin da ba za a rasa ba. Dole ba zan iya ce ma duka kasuwar kowa ɗan Kwankwasiya ba ne, amma idan ka samu mutum 10 'yan kasuwar Kantin Kwari, insha Allah za ka samu mutum takwas ko tara za ka ji sun gaya ma suna wannan layi namu na Kwankwasiya. Saboda haka mu a gurinmu mun yi nasara 100 bisa 1000 a cikin yanayin da muke tallata Kwankwasiya a cikin kasuwar Kantin Kwari. To, abin da mutane ba za su iya ganewa ba, ka san shi mai girma gwamna da bakinsa ya taɓa cewa ya yi aika-aika. To, wannan aika-aikan da yake faɗe, ikirarin aika-aika, gaskiya ne, ya yi wa mutanen kasuwar Kantin Kwari aika-aikan da hankali ma ba zai ɗauka ba. Ya zo ya samu mutane a gurin neman abincinsu. Aƙalla tun da aka gina Kwari akwai kasuwanni, 'yan kasuwan tsaye kamar 'yan tebura. Akwai wani layi da muke kira layin bakin plaza, amma a Hausance akan ce masa layin barayi. To, wannan gurin fa aƙalla ya fi shekara 100 mutane suna neman abinci a gurin. Akwai waɗanda sun gaji teburansu a gurin, akwai waɗanda siye suka yi gadon gado ana siye. To, saboda haka yau an wayi gari Ganduje ya zo ya tashi kowa daga gurin, ya yi mana romon baka, ya ce zai ba wa masu ƙaramin ƙarfi gurin. Amma da aka zo aka gama aiki, aka ɗau sunayen mutane, aka gina gurin, sai aka zo aka sa kasuwa gurin a kasuwa, aka zuba maƙudan kuɗaɗe wanda 'yan kasuwa ma ba za su iya siye ba, sai jami'an gwamnati ne suka dinga tsallako mana Kwari suna sayan guraren. Domin gurin kuɗin da aka wa gurin ya ishe ka kai jari, ka sayo kwantena, ka sayar, ka ci abinci, kai mu'amalar da yake gabanka. To, amma yanzu wa'annan mutane da aka tasa, wasu sun mutu, wasu ciwon zuciya ya kama su, wasu hypertension, ga su nan dai, wasu sun koma a daidaita. Mutanenmu da yawa yanzu abin da ya sa kake ganin 'yan adaidaita a kan titina, za ka ga idan ka kasa biyar, za ka iya samun kaso ɗaya mutanenmu ne na Kwari wanda aka ƙwace musu gurare, aka gina, aka sayarwa attajirai. Saboda haka mu a gurinmu ci gaban mai haƙar rijiya ne, domin kowace gwamnati da kake gani wallahi tana da buƙatar zaman lafiya, amma ban da gwamnatin Ganduje. Domin zaman lafiya sai ka samar wa mutane aikin yi, shine zaman lafiya. To, ita wannan gwamnatin aikin yin take ƙwace wa mutane, take ba take gina kanta. Ya ilahi, ina za a samu ci gaba a cikin kasuwar Kantin Kwari a haka? Kira ga 'yan kasuwa, mun yi kiraye-kiraye, kuma mutane 'yan kasuwa sun ba da gudunmawa fiye da yadda kake tunani. Kuma ita kasuwar Kantin Kwari magana ake yi fa ta jihar Kano. Kullum in garin Allah ya waye, kowace ɗan local government yana shigowa kasuwar Kantin Kwari ya zo ya yi mu'amala sai koma. Kuma abin da nake so na gaya ma cewa kowane mutumin da yake kasuwar Kantin Kwari, da shi da 'ya'yansa da iyalansa, ya tanaji ƙuri'ar zaɓe saboda kare mutuncin tsarin Kwankwasiya. Abu mai mahimmanci, mu 'yan kasuwa yanzu abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya yanzu, musamman ka zo kasuwar Kantin Kwari ka sai kaya, baƙin mu su zo su sai kaya, kana zuwa daga Na'ibawa kafin ka je Kura za ka samu gate na kwastam guda uku. Mun rasa mutanen da za su maganta mana wannan abun. Kullum baƙi sai sun sai kaya, sai a zo a ƙwace. Mun rasa wanda zai zo ya taimake mu akan wannan harkar. Mu 'yan kasuwa mun shiga wani hali.
Za mu shigo da kayanmu, kuma ta Legas muke shigo da kaya, ba taɓa rauniyar hanya ba. Amma idan baƙinmu sun sai kaya wanda zai je Kaduna, kafin ya je Kura sai ya samu gate uku na custom, sai sun latsa shi, sai sun karɓi kuɗi a hannunsa, sai sun ƙwace kaya. To mu kiranmu ga 'yan kasuwar Kantin Kwari, na farko abin da muke da buƙata, mu canza gwamnatin Buhari, mu canza gwamnati, mu yi juyin juya hali. Mun yi ƙuri'un da mun sanarwa mutanen jiha-jiha, mun tallata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gurin kwastomominmu, kuma da izinin Allah, da izinin Allah, bi jahi sayyidul wara, sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya bawa mutanen Najeriya mamaki, domin Allah ya so da shi zai ci zaɓen ƙasar. Idan ya ci kuma, Allah ka iya mar, Allah ka yi riko da hannunsa. Ubangiji Allah ya sa a yi juyin juya hali da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a Najeriya. Idan ka ɗau jihar Kano, dama wannan abu ne mai sauƙi. Jihar Kano mun saba cin zaɓe. Wannan karan ma in Allah yadda za mu ba da ƙuri'a mai tazara da izinin Allah. Musamman in ka ɗau 'yan kasuwar Kantin Kwari, suna ba da gudunmawar da mutane ma ba za su iya fahimta ba sai wanda yake cikin tsarin. Kuma mu 'yan kasuwa mu muke yin zaɓe, mu muke kaɗa ƙuri'a, kuma da izinin Allah Abba Gida Gida zai ci zaɓensa da ƙarfin ikon Allah. Duk kujerunmu na sanata da 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya da mataimakin gwamnanmu, da izinin Allah a wannan karan za mu yi nasara gagaruma daga ƙasa har sama da izinin Allah.